Ɗauki ɗaiɗai. Baya ga kisan akalla mutane biyar, wasu mata biyu sun suke suka kuma mutu sakamakon tashin hankali, kamar yadda Bello, wani mazauni ƙauyen Dinawa, yake cewa.
Mutum biyar dai suka kashe waɗanda su suka halbe su suka rasa rayukansu, amma mutum biyu mata su kuma hawan jini na yasa suka rasa rayukansu, don abinda ba mutum bai taɓa gani ba ya ga bala'in da bai taɓa gani ba, to shi yasa ya zan sanadiyar rasuwarsu.
Wani daga cikin dattawan ƙauyen ya tabbatar da kisan mutanen tare kuma da mai da al'amari ga Allah.
Abu in ya taho ga rayuwa, to ba abin da za a ɗauka a ɗauki ƙaddara kuma ne daga Allah ne. Kuma shi harkar mutuwa ita kowa kwana ne suka ƙare zai rasu.
A safiyar jiya Talata ne dai aka yi wa mutanen sutura. To sai dai rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto, wadda ke biye da matsalolin tsaro a jihar ta Sokoto, na cewa mutane shida ne suka tabbatar da mutuwarsu a yadda suke kan tantancewa. Ahmad Rufa'i shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto.
Dina sun shiga sun kashe mutum shidda, an jima mutum ɗaya. Amma dai we are yet to confirm the number of waɗanda aka kidnap. Ka san an kawo ta mutane gudu sai wata ma za ka zana ka cewa wai sun mutu, wasu su duk ba a gansu bane saboda tsoro da wacewar da suke yi.
Kuwa makon jiya ma 'yan ta'addan sun farmaki ƙauyen Chacho suka kuma yi awon gaba da tarin dabbobi. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Gwamnatin jihar Kano a tarayyar Najeriya ta haramta gudanar da allurar rigakafi da kuma ƙarin jini a shagunan magunguna masu zaman kansu a faɗin jihar. Mataimakiyar sakatare ta hukumar kula da cibiyoyin lafiya masu zaman kansu ta jihar Kano kenan, Khadija Hussein Said, ce ta sanar da umarnin a yayin wani taron wayar da kan jama'a kan mamallakan cibiyoyin kiwon lafiya masu zaman kansu a Kano. Sanarwar na bayyana cewa ba a bai waɗannan wurare izinin gudanar da ayyukan likitoci ba da suka hada da allurar rigakafi ko kuma yin ƙarin jini. Ɗaukar wannan mataki daga hukumar na jihar Kano na da nufin kare al'umma da kuma ƙarfafa dokokin cibiyoyin kiwon lafiya masu zaman kansu a faɗin jihar. Najeriya ta ce ta samu naira tiriliyan sama da naira tiriliyan 15 daga kuɗaɗen da ta tara a sanadiyar cire tallafin mai da gwamnati ta yi a tsakanin watan Yuni shekarar 2023 zuwa Disamba 2025. Ministan ma'aikatar kuɗi na ƙasar, Taiwo Oyedele, ya bayyana haka a yayin da yake jawabi ga manema labarai a ranar Laraban jiya kenan a game da tasirin sauye-sauye da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a ɓangaren tattalin arziki. A Najeriya, hukumar yaƙi da kuma fatauci da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da aka da NDLEA ta cafke wani sananne a shafukan sada zumunta da ke da kusan mabiya 500,000. Mutumin mai suna Afolabi Kazim Michael, wanda aka fi sani da KC Luxury, jami'in NDLEA sun kama shi ne a jiya Laraba bayan samun sahihan bayanai da ke nuni cewa shi ke jagorantar wata ƙungiyar safarar miyagun ƙwayoyi da ake fita da su daga Najeriya. Hukumar ta NDLEA ta yi kirarin cewa ta bi sahunsa ne bayan da hukumi suka samu nasarar kama kilogram 184 na hodar Iblis daga kudancin Amurka da aka nufi Birtaniya a ƙarshen wani kamfanin jigilar kayan abinci. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, babban bankin Ghana ya naɗa fitaccen malamin addinin Islamin Najeriya, Farfesa Bashir Aliyu Umar na Jami'ar Bayero, domin ya jagoranci majalisar aiwatar da harkokin banki da babu kuɗin ruwa a cikin sa. Gwamnan bankin Johnson Pandi Asiama ya ƙaddamar da 'yan majalisar ne a wani kware-kwaren biki da aka yi a birnin Accra. Dangane da tasirin wannan matakin, mun tuntuɓi Farfesa Adam Muhammad Abubakar, masana harkokin bankin Islama a Najeriya, ga kuma tsokacin da ya mana.
Hakika wannan ci gaba da aka samu na naɗa babban malaminmu Imam Professor Bashir Aliyu Umar a matsayin shugaban kwamitin ƙwararru masu bawa babban bankin Ghana shawara akan harkokin tsarin bankin musulunci wanda ke aiki babu ruwa, ci gaba ne ba kankani ba ga ƙasarmu Najeriya, domin ba shi kaɗai ba ne ɗan ƙasar waje a cikin wanda aka naɗa ɗin. A sauran mambobi akwai 'yan sauran ƙasashe, a kuma akwai 'yan ƙasar Ghana, amma saboda ƙwarewarsa da kuma yadda ya fice a duniya a wannan ɓangare, alhamdulillahi sai ya zama shi aka bawa jagoranta. Dama kuma ai a Najeriya ma, a babban bankin Najeriya, shi ne mukaddashin shugaba ɗin, tunda shi ne mataimakin wanda yake jagorantar majalisar a nan Najeriya, Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, shi ne shugaba. To amma dai duba da yanayi na shekaru, kusan shi Imam Professor Bashir Ali Umar shi ne yake jagorantar al'amuran gudanarwa na wannan kwamiti.
Farfesa Adam Muhammad Abubakar kenan. Masu aikin ceto na ci gaba da ƙoƙarin zakulo mutane bayan rubutawa wani wurin haƙar ma'adinai akan iyakar Kamar da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Magajin garin yankin Garuwa, Mbulai Garwa Mbulai kenan, Ahmad Abdo ya tabbatar da zaƙulo gawakin mutane 107 daga cikin laka, inda ya ce har yanzu ana ci gaba da aikin ceto. Alhaji Sale Bolton, wani mazaunin yankin, ya bayyana mana halin da ake ciki.
A to har yanzu dai ana ci gaba da aikin agaji gaggawan cire wa'anda abin ya rifta da su a nan Chantier na Moscow, inda aka masa laƙabi da Chantier Jamboy. Chantier ne wanda ya tara ɗimbin jama'a daga sassan ƙasashe daban-daban na Afirka da ma waɗanda ba na Afirka ba. An zo nema inda ake tonon ma'adanai, kuma guri ne wanda ya tara ɗimbin jama'a aƙalla mutum 7,000 zuwa sama. To wannan abu ya rifta ne da wasu mutane da suka hau kan tudun yashi, wanda ya sha faruwa a wasu wurare daban-daban irin hakan, sai dai wannan ya sha bamban da sauran abin da ya faru a baya.
Alhaji Sale Bolton kenan. A cewar hukumomin Sudan, sun fitar da wata sanarwa da ke tabbatar da canza sheka daga wasu mayaƙa ƙarƙashin rundunar RSF 318, ciki har da kwamandoji huɗu da suka koma ƙarshen inuwar rundunar sojan ƙasar ta Sudan. Bayanai daga yankin na nuni cewa waɗannan mayaka sun isa yankin ne da ke ƙarshen ikon rundunar sojan Sudan cikin motocin yaƙi guda 50 a yankin Aldaba da ke jihar Arewa, inda suka miƙa wuya tare da yin mubaya ga rundunar sojan ƙasar. Kwamandan jami'an tsaron iyaka Muhammad Saleh Yunis ya ce rundunar za ta iya yi marhaba da duk waɗanda suka zaɓi komawa cikin rundunar, kuma yana ƙara da cewa rundunar soja za ta ci gaba da ƙoƙarin dawo da tsaro a faɗin ƙasar ta Sudan. Mahukunta a Senegal sun sanar da kama mutane 234 da ke bara kan manyan titunan ƙasar ƙarƙashin sabon tsarin tsaftace titunan ƙasar daga almajirai da ke takurawa jama'a, mafi yawancinsu 'yan ƙasashen waje. A Afirka ta Kudu, hukumi sun sanar da mayar da gawakin mutane sama da 80 da suka mutu a lokacin mulkin wariyar launin fata da kuma lokacin da ta mulki Namibia. A jiya Laraba aka gudanar da wani biki a Cape Town kafin a mayar da gawakin zuwa ƙasarsa ta asali. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Ƙwararru a fannin dokoki na duniya na ci gaba da tsokaci game da sabon rikici da ya ɓarke tsakanin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC da Amurka, bayan da gwamnatin shugaba Donald Trump ta sanar da ƙaƙaba takunkumai kan wasu manyan jami'an kotun guda biyu. Dangane da haka muka tuntuɓi masanin dokokin ƙasa da ƙasa, Barista Usman Umar Usman Ɗanbaito.
Ita Amerika a matsayin ƙasar da take ƙarajin kare demokaradiyya da rule of law ɗin na cewa ɗan adam dukkan su ɗaya suke a gaban kotu, to wannan matakin da take ɗauka mataki ne da ita Amurka take ɓata rawarta da tsalle, kasancewar kotu ce da take da hurumi akan dukkan laifi da aka aikata na cin zarafin ɗan adam ko kuma kisan ƙare dangi. To amma ita dogaran Amerika da kuma dalilin da take bayarwa na rigima da ICC shine tana ƙoƙarin sa a kama wasu 'yan ƙasashen da ake zargi sun aikata laifi, su ne mutanen ƙasar Isra'ila da kuma 'yan Amerika. A fahimta ta, matakin da ICC ta ɗauka mataki ne na daidai wanda ita ka doka babu shafaffai da mai, kuma waɗannan abubuwan a hankali zai dinga zubarwa da Amerika kima a idon duniya, saboda bai kamata a ce sai lokacin da ICC ta kama abokin gabar Amerika sannan zai zamanto ta yi aiki.
Barista Umar Usman Ɗanbai, barka da sake dawowa.
Sannan ka da ƙoƙari.
Da ina za mu soma?
Ka san ana shirye-shiryen rufe tagar cinikin kasuwar 'yan wasa. Saboda haka kungiyoyi suna ta ƙoƙarin ganin sun
suna ci gaba da cefane kenan.
Cefane da suke yi. To Manchester United ta ƙara himma don kammala ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Brighton Carlos Baleba, bayan da kulob ɗin ya gabatar da tayin da ya kai kusan fam miliyan 65. Tun a kakar da ya gabata Man U ta buƙaci sayan ɗan wasan ƙasar Cameroon mai shekaru 22, ƙasar matashi ne. Amma Brighton ta yi masa farashin da ya haura fam miliyan wato 100, kuma ba a fahimci juna ba wancan lokaci. United na neman ƙarfafa tsakiyar filinta, musamman a tsakiyar, wato a matsayin ɗan wasa da zai taimaka wajen kare baya da kuma kai hare-hare akai-akai. Idan cinikin ya tabbata, Baleba zai zama ɗan wasa na uku kenan da United ta ɗauko domin ƙarfafa tsakiyar fili a wannan bazara bayan Youri Tielemans da Andre Santos. Wannan na nuna yadda sabon kocin United Michael Carrick ke ƙoƙarin gina ƙungiyar da za ta iya kai bantenta a wannan kaka. To Arsenal ma na dab da kammala ɗaukar ɗan wasan baya na Aston Villa, wato Ezri Konsa, domin ƙara ƙarfi a baya.
Rotuni sun ce ƙungiyoyin biyu sun cimma yarjejeniyar kusan fam miliyan 50, kuma ana sa ran ɗan wasan zai yi gwaji na lafiyarsa. Konsa ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa da Arsenal ke zawarci saboda iya taka leda a matsayin ɗan wasan baya a tsakiya ko a ɓangaren dama. Arsenal, wadda ta lashe Premier League a kakar da ta gabata, na son samun isasshun zaɓi ne a baya yayin da take shirin fafata gasar Premier League da kuma zakarun Turai. Idan cinikin ya tabbata, Abdullahi Isa zai kasance ƙari kenan da Arsenal ta yi a kan maƙudan kuɗaɗe da ta kashe a wannan kaka. To a Ingila, ɗan wasa da ake alaƙantawa da Najeriya Femi Aziz ya shiga cikin 'yan wasa da Brighton ke duba yiwuwar ɗauko su kafin rufe kasuwar musayar 'yan wasan. Aziz, wanda ke taka leda a Millwall, ya jinyo hankalin Brighton bayan rawar da ya taka a gasar Championship. Brighton na kallon Aziz a matsayin ɗan wasa da zai iya ƙarawa ƙungiyar damar maki yayin da ƙungiyar ke sake tsara tawagar ta gabanin kakar Premier League. Har yanzu dai wannan ba ciniki ne da za aka kammala ba, kuma za a iya cewa ana ci gaba da tattauna kai. A Saudiya kuwa, ƙungiyar Al Hilal na nuna ƙwarin gwiwar ɗaukar fitattun 'yan wasan Ingila biyu, Harry Kane da kuma Ollie Watkins. Rotuni sun ce Al Ahly na son Kane ne, wanda ke taka leda a Bayern Munich, yayin da kuma ake alakanta ƙungiyar da Watkins na Aston Villa. To sai dai har yanzu babu tabbas fa ko kan ɗin zai iya barin Bayern Munich da har yanzu ake tattauna yiwuwar tsawaita masa kwantiragi.
Sai dai in ba ga wancan ba. Kuma kai ma ke shirin tattalin arziki ai ka san.
To Watkins kuma an ce ya cimma yarjejeniyar sirri kan sharuɗa da aka shafe da ya shafi shi kai tsaye da Al Hilal, amma har yanzu ba a gabatar da a hukumance cewa Aston Villa.
Madalla Ahmed Abba, a gaishe ka.
To madalla.